Bayani dangane da tela, mafarkin mai ɗinki da kuma shi ɗinkin. A irin comment section na ga ana ta wani yana tambaya a kai. To, wannan shine, ga wasu ƴan taƙaitattun bayanai dangane da haka, domin ya ƙunshi bayanai masu muhimmanci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, mafarkin tela da ɗinki yakan ɗauki bayanai muhimmai. Idan kayi mafarki da tela yana ɗinki, da ɗinki irin na keken ɗinki ko kuma ɗinki irin na allura, to wannan yana nuna ulfa, taro juna da kuma samun ittifaƙi, haɗin kai. Samun haɗin kai. Tunda kaga kayi mafarkin, to abin yana da alaƙa da kai. Ta yiwu akwai wani guri da kuke buƙatan haɗin kai ɗin, ko kuke ta kai kawo kan a samu haɗin kai a dukkan matakai na rayuwa. Ɗan siyasa ne kai, basarake ne kai, a'a, haɗin kai ne na family. To in kayi mafarki da wannan, to ana nuna maka, ana maka bushara da samun wannan haɗin kan. Abu na biyu, idan kai ne kake ɗinkin, ɗinkin na keken ne ko kuma na allura ne kake yi, to wannan yana nuna kana ƙoƙarin wato gyaruwar, ko kuma duniyanka zata gyaru, kuma duniyan nan ta gyaru kuma ita kuma zaka yi amfani da ita wajen gyara addininka. Kaga bushara kenan. Zaka yi amfani da ita wajen gyara addininka. Ba'a so kai mafarki kaga kana ɗinka tufafi, kana ɗinka wa mace tufafi. Wannan ba'a son haka kwata-kwata. Kusan malaman fassara sun haɗu akan cewan akwai matsala. Saboda haka in kaga haka, to ana maka gargaɗi kayi taka tsantsan, ka tashi kayi addu'a. Saboda haka har ila yau mafarkin kana ɗinki, to yakan yi nuni in kai baka da aure, to yakan yi nuni cewan aurenka ya kusa, kusantowar aure. Ko mace tana ɗinki, ita ma yakan yi nuni in bata da aure, to aurenta ya kusanto, sawa'an a budurwa ko kuma a bazawara kenan. Kenan idan kuma mai aure ne ko mai aure ce, kaga kenan ana ba musu bishara da samun haɗin kai tsakaninta da mai gidanta, da samun soyayyar juna da haɗin kai. Ta yiwu tana ta addu'a ta sami hakan, to in tayi mafarkin aka nuna mata haka, to yana nuna wato addu'a ta amsu kenan. Sannan har ila yau mafarkin ɗinki da tela yakan yi nuni zuwa tuba daga zunubi. Wato mutum zai tuba daga zunubi, zai yi tuba kuma karɓaɓɓe. Ba'a son allura ta karye. Ba'a son karyewar allura. In an ga karyewar allura, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikaci ne kai, to kai maza-maza ka tashi ka ƙara dafa'i, ka ƙara hasbunallahu, ka ƙara addu'o'i na neman tsari. To wannan shine a taƙaice. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.